Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Wato ba na so yayana ya fahimci menene shi yasa na ce mu zo nan. Amma na san ku ne ahalin zikiri na wannan abubuwan. Menene mafita?
Sanar da jami'an tsaro shi kaɗai ne mafita a wannan al'amari.
Ina jin tsoron abin da zai biyo bayan haka. Duba da abin da suka ce za su iya yi idan aka sanar da jami'an tsaro.
Yallaɓai, kada wannan kurari nasu ya hana ka sanar da jami'an tsaro, domin wannan ita kaɗai ce mafita. Ba fa komai ba ne yake sa su yi haka, don samun karɓar kuɗin fansa cikin sauƙi ne.
Yaron nan ba ɗana ba ne, amanarsa na ɗauko. Mafi yawan lokuta idan aka yi garkuwa da mutane, kafin a kai kuɗi in aka sanar da hukuma, kashe mutum suke sai kuma su gudu.
Ranka yaɗe, bawa masu garkuwa kuɗi shi yake sawa suke yawan ta yin garkuwa da jama'a. Mafita ita ce ka kwantar da hankalinka a sanar da jami'an tsaro. Yayin da aka yi garkuwa da mutum, ba sa yawaita kashe su kamar yadda sauran al'umma suka fahimta. Masu garkuwan ne kawai suke sa mutane tsoro akan hakan.
To, Allah dai ya sa mu dace, amma ni zuciyata ta fi samun nutsuwa ta hanyar da ake ciniki da su, a aika musu kuɗinsu su sake mutum.
Nagarta.
Alhaji, muna nan fa muna ci gaba da bincike akan batun wannan satar da aka yi a unguwarku. Sai da nan hotunan yaron da muka ansa wanda aka ce ya ɓata. A yanzu haka mun riga mun watsa shi akan intanet.
To, ranka ya daɗe, muna godiya. Dama yanzu mun zo ne akan batun yaron. Ina so ka san yaron nan ba ɓata yi ba. Masu garkuwa da mutane ne suka ɗauke shi.
What? Ban gane ba.
Ƙwarai.
Kamar yaya garkuwa aka yi da shi? Wa ya gaya muku? Ya aka yi aka ta faru?
Ɗazun nan suka bugo wayata suka yi magana da ni. Daga ɗazun da muka yi magana zuwa awa 24 suna neman kuɗin fansa wanda ya kai miliyan 24.
Naira miliyan 24 a matsayin kuɗin fansa, suna nufin kenan duk awa ɗaya tana mazaunin naira miliyan 1?
Ƙwarai da gaske.
Alhaji, ina buƙatar lambar waɗannan kidnappers ɗin. Ina buƙatar lambar su.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Ta ce
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake.
To yaya, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin.
Kuma insha Allahu nan da sati 2 ni ma zan zo ƙauyen, Allah ya so ya yarda.
To ba komai, Allah ya kawo ka lafiya.
Eh, in an je a gaggaishe su.
To Allah ya kawo ka lafiya.
Madalla, ina ka ajiye mota? To ku je sai ya kai ka.
Ok, ita ce ta?
Eh, to ku je, bismillah. To Allah ya kiyaye.
To shikenan. Sai ka zo.
Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Madalla.
Nagarta ba ta zama halin dukkan bil'adam ba. Nagarta.
Ni wannan gudun hijirar taka ai gaba ta kai ni, zan fara da abin da Aka sa a yin amfani da shi. Sai ba wannan sa a take away. Allah ya kai mu. Da daddare, don dare inda sanyin nan yake busawa. Amma wannan ba zan ci ba. Sai yadda azumin nan ya gabato. In ba ka haƙuri sai ka sha wuyar azumin. Ka ce sai ka ci so uku komai ka samu abin da kake so, akwai matsala a rayuwa. Allah dan isarka, Allah dan zatinka, Allah dan soyayyar na Fadima da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah dan soyayyar da kake wa masoyanka Annabi Muhammadu, Allah ka mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah halin da muke ciki, Allah halin da muke ciki na ɗauke-ɗauke, Allah dan isarka, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mutuncin mu, Allah ka kiyaye addinin musulunci da musulunci a ko'ina a faɗin duniya. Yanzu ka ga wannan shi tun da ya zo na gudun ya jira yau kansa ga nasa abincin, sai in haɗa da nasa da nawa in ƙarasa. Ina ɗaukar tsuntsayen gidan ne suka cinye kaf, ba san babban tsuntsu ba ne. Za mu haɗa da nama.
What? Alhaji, kaji ba ta shiga.
Ta shiga ko?
No. Alhaji, akwai some question a wannan wajen. Akwai wasu ayat tambaya.
Allah ko?
Bayan da za a yi professional kidnapper wanda ya saba sace mutane ya kira ka ya kuma gaya ma ga abin da ya maka within 2 to 3 hours. Sa'ilin nan ya bar wannan wayar a buɗe yanda yanzu gashi na kira lokaci guda kuma ta shiga. Kai, waɗannan Alhaji ba professional kidnappers ba ne. Akwai dai wani abu a ƙasa wanda a ayar tambayar da na yi akan wannan kiran kawai da na yi yadda wayar nan ta shiga ba ƙwararru ba ne. Kuma ni ina ganin Alhaji wannan case ɗin ma ba sai na ɗauke shi na kai state CID ba.
Me yasa?
I think I can handle it. Ni kaina zan iya shi.
Allah ko?
Sosai ma kuwa. Zan yi dealing da wannan case ɗin. Ina mai tabbatar maka da cewa za su zo hannu. Sai dai zan buƙaci abu ɗaya a tattare da kai. Waɗannan mutanen in sun ƙara kiranka a waya, kun yi ciniki da su na kuɗin da za ka ba su. Ko nawa ne kuka yi ciniki da su? Ina so Alhaji ka nemi ragi a cikin wannan cinikin da kai da su. Sa'ilin nan ka ɗauko kuɗin ka kawo min. Mu za mu fito da yaron.
A'a, ranka ya daɗe. Ai neman ragi tamkar salwantar da rayuwar yaron ne. Ko baka gane haka ba?
To na mai tabbatar maka da cewa kamar yadda za ka ce musu ga kuɗin ba tare da ka yi tayi ba, zai fi ƙarfi wajen salwantar da rayuwarsa fiye da idan kun yi ciniki kai da su ka nemi ragi an samu sauƙi, abin zai zo ya zo da sauƙi fiye da rashin yin wannan. Kuma Alhaji ina mai tabbatar maka da cewa daga lokacin da suka aminta suka yadda kuɗin kansu nan waje mana za ka kawo. Mu za mu ɗauki kuɗin nan, mu za mu je idan naira miliyan nawa ne, mu za mu je kuma za mu dawo ma da kuɗin ka kashi yanda ka ba da shi, kuma za mu kawo masu zuwa hannunmu. Don haka kar ka yi wani fargaba.
Shikenan, za a kawo. Za a nemi ragi.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Haba, haba, haba wada. Ya na ga abincin haka? Yanzu kai tsakaninka da Allah wada wannan shi zubin abinci na? Magana nake ka ɗauke kanka.
Ban da amsar da zan bayar maka. Ban da walakanci haro in yi maka dakon abincin tun daga gida in kawo maka, amman ka mayar min da mugan kalamai, wato ma tuhuma ta kake kenan.
To ai gwada dole in tuhume ka. Don na san ba haka zubin abinci na ke ba.
Ok, ba haka zuban abincin ka yake ba ko? To ka je ka rinka ɗaukowa da kanka.
Kamar gyaɗa. Haba wada. Ya za ka yi haka? Sai zuciya sai ka ce gajeren kuturu. Abu biyu ka masa ga gajarta ga kuturta. Wada, da Allah tambaye ka mana. Wa har yanzu da Allah ya yi balale bai tafi ba?
Ka je ka tambaya ma, ai gidan ba baƙonka ba ne ba ko?
Dan Allah wada ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ni matsala da kake na wallahi. Kai sai shegen zuciya sai ka ce talakan kuturu.
Me yasa kake haka ne, wada?
In ga maka gaskiya, wannan yayin naku baya shirin tafiya da gidan nan, domin ba ƙaramin ɓata masa rai kai ba, don haka yana nan yana kan baka jin haushinka. In gaya maka ma asali, sai da ya gaya wa mai gida cewa ba zai bar gidan nan ba sai kafar ka kafarsa.
Kai? Kafa ta kafa sai ka ce akuya? To ai ko in haka ne, zaman garin nan ya kama shi, dan babu ranar komawa ta gida sai ya tafi. Kuma wallahi bari in gaya maka, ni da ƙauye sai gani sai hange, wallahi ba zan koma ƙauye ba.
Kai ma ku zaman masallaci ya kama ka.
Na ji na yarda, ai kuwa na matso kusa da Allah tun daga na ɗakin Allah. Yanzu kaga na share masallaci, na goge, kaga nan na cika nan da ruwa, na cika duk butan da za a yi alwala a yi sallah, na cika da ruwa.
Malam, kar kai mana sabo. Shi Allah duk inda kake to kana tare da shi. A ce mutum da mahaifarsa ya baro iyalinsa a can ya gudo a nan ya zauna a nan.
Na guje shi. Kai ma in ƙauye da daɗi ka koma ƙauyen kuma na.
Ni da yake gani na ban da ƙauye. Shekara 100 baya kakannin kakannin kakanni na ma a nan garin Kano aka haife su.
Kai, bari ka ji wani abu guda ɗaya. Ko zuwa aka katar da su aka ce ku matsa, suka matsa, aka shimfiɗa ƙasa kafin suka da suka hau a banza. Tunda kuna zaune a birnin, ai ƴan ƙauye suka yi kuɗi, gashi har kun zo kuna cin arzikin su. Kana ƙaryar birni birni, sai ka magana ce ai garinmu ne. Da an yi magana ka ce ai garinmu ne. Mu da garinmu kana na kana hawa da abin da zaka ci. Na abinci ba ɗan ƙauyen ne yake baka.
Ni ka faɗa haka, Haru? To bari ka ji in gaya ma, daga yau, daga ma yanzu ka nemi wanda zai rinka kawo maka abinci, amma ba ni ba.
Zo mana, zo mana, zo mana, wada? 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 Da wannan ba garaba ɗan ƙauyen da kai ba. Ai ɗan ƙauye ne inda kai da fahimta. Ya yadda kuma cewa shi ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye bai taɓa gudun garinsu ba. Duk wanda ka je na gudun asalinsa to daƙiƙi ne kuma jahili ne. Mafarin birni ƙauye. Wallahi malam, duk wanda ka je yana gorin gari ma, to ka bincika za ka samu shi ma zuwa yi. Ɗan gari yana son baƙi. Wallahi duk wanda ka je na ce ai nan ba garin ku ba ne, to wallahi ƙarya yake, shi ma baƙo ne.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Ban ji ɗuriyar mutumin naka ba, kuma yaya Balelan ya riga ya tafi ai. Ai ya kamata a ce ya dawo ko?
Zan je in nemo shi.
To, kai ma kana so ka ce baka san inda yake ba ne sai ka nemo shi?
Wato Alhaji, fitarsa yadda ka san fitar kibiya daga jikin baka haka yi. Babu wanda ya san inda ya fita, balle a san inda za a nemo shi.
Wannan gudu haka sai ka ce wanda aka yi wa haddi?
Ai na san duk inda yake zuwa.
Eh.
Zan je in nemo shi.
To shikenan.
Eh.
Je ka nemo shi.
To yalla.
Nagarta.
Muryar ɗazun ne da aka kira ka da ita ko an samu canjin murya?
Ai yallaɓai, ba ni da kwanciyar hankalin da zan gane an canja muryar ne ko an samu canji, ba zan iya ganewa ba.
To shikenan, ya kuka yi da shi mai maganar?
Da na yi masa maganar muna buƙatar mu samu ragi, a shari'a ya ɗura mun har yake cewa mu ne muke da damuwar ɗanmu, muke son ɗanmu, su ba abin da ya dame su. Su kuɗi shine kawai abin da suke buƙata. Idan ba a ba su bai ce za su iya kashe shi, kuma ba abin da ya dame su. Kuma kaga wannan kalmar da suka yi ita ta ɗaga min hankali saboda yaron nan amanarsa na ɗauko.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Ni na san sun maka haka ne ba don komai ba sai don su razanar da kai, su tayar ma da hankali, su nuna ma za su kashe shi, amma ba kashe shi za su yi ba. Sun fi buƙatar kuɗin fiye da kana tunanin su kashe shi. Su kuɗin ya fi musu daraja, ba za su kashe shi ba.
Haka abin yake? To kaga yanzu gashi nan sun kira.
Ba ni ka kaɗa, ba nan daga. Hello, barkanku da warhaka. Yallaɓai, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Ku amshi abin da muke da shi. Da muna da shi ko ne kuka nema za mu ba ku yallaɓai dan Allah. Eh, ranka ya daɗe, ni ne, ni ne. Wallahi ranka ya daɗe ba ɗana ba ne. Mahaifinsa wanda ya haife shi ma ba a garin nan yake ba. Na gode.
Dan Allah, dan Annabi, ranka ya daɗe, dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah kar ku kashe shi. Kar ku kashe shi dan Allah. Eh, ranka ya daɗe, ba mu da adadin kuɗin da kuka nema dan Allah. Amma za mu bi ‘yan uwa da dangi, za mu haɗa miliyan 5. Ranka ya daɗe, girman gida ba shi ne kuɗi ba. Ni ba ma'aikaci ne. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma ma'aikacin gwamnati ba ne. Kuma ranka ya daɗe, aikin ma da nake yi na yi ritaya yanzu. A zaune nake, ba na aikin komai. Miliyan 5 ɗin ma da na ce muku, ranka ya daɗe, wallahi sai na bi 'yan uwa da dangi sannan za mu samu haɗa wannan miliyan 5 ɗin. Ku yi haƙuri, ku taimaka mana. Ranka ya daɗe, ku yarda da ni. Ba za a samu wannan adadin kuɗin da kuke nema a hannunmu ba karkata kaf danginmu. Ranka ya daɗe, ba za mu sanar da jami'an tsaro ba. Wa ni wallahi ba za mu sanar da jami'an tsaro ba, ranka ya daɗe. Allah kuwa na muku alƙawari, wannan muku alƙawarin wannan. Na yadda na kuma bi. Kaga sun katse wayar ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kwantar da hankalinka. Ai tun da har na riga na ji muryarsu kuma na fahimci ya yanayin kamun ludayin nasu yake, ina mai tabbatar maka da cewa waɗannan sun zo hannu sun gama.
To, Allah ya ba da nasara, amma ni babban abin da nake tsoro, kada ku je ku ritsa su su ga ba su da mafita su kashe yaran nan.
Haka ma ba zai kasance ba. Za su zo hannun hukuma in Allah yarda. Ka saki zuciyarka, ka sha kuruminka, ka kwantar, ka samu nutsuwa mai kyau a tattare da kai. Yaronka ba zai wuce nan da kwana 3 huɗu ban Allah da za mu fito da shi.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Me haka? Me haka wada? Ina so ka sani wallahi idan gadar zare ka kula min, Allah idan na hau na fada, idan na fito wallahi sai na saka, sai na maka kulli da sai na maka saka da mugun zare, Allah na gaya maka.
Haruna, ina mai tabbatar maka ya riga ya tafi kafin ma in kawo maka abincin rana, shi kansa Nasir ya dawo da kai shi.
To ai ko haka ne baka da mutunci wallahi, in dai haka ne baka da mutunci wada, Allah baka da mutunci wallahi, in dai haka ne baka da mutunci. Yanzu wada ka san ya tafi, amma ka bani nake ta rabe rabe abincin ma da zaka kai mai sai da ka gebare rabi kafin ka kai mai rabi, baka da mutunci Allah wada, alƙawari bai ce haka ba.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba dan mai gida ya ce in je in nemo ka ba. Shegantakar da na shirya maka wallahi a yau ɗin nan sai ka kawo ni a masallaci. Baka sani ba ne.
Masallaci?
Kware kuwa.
A'a, idariya ka more, idariya ka more, amma ina so ka sani sata a gidan barawo a kwana a tashi sai ya zama rance. Wallahi dai nake da kai. Wallahi rance ka ci. A'a, wada wada wada, wallahi wada ka kiyaye ni. Allah wada ka kiyaye ni.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi.
Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah. Allahu akbar. Allah ya bi maka haƙƙinka. Kowa iya da kai ko ya ajiye kai tafi. Allah dai ya kiyaye. Jan mutanen gida ku fito.
Me ya faru? Wannan daga ina?
Ranka daɗe, ina fitowa nan fitowa ne na haɗa kayan wanki na raɗa saboda da safe kawai sai na ga a bashin fiɗe.
Waye kawo shi?
Ban san wanda ya kashi ba shimfiɗe na gan shi.
Yaya wani irin tambaya ne wannan? Ƙarya yake, shi ya san inda ake samun yaron nan. Yaron aljani ne? Ko a'a wannan yaron za ta da kamar sai zo. Sai za ka yi bayani.
Shar kake nema na da shi. Wallahi Alhaji kayan wanki na haɗa da na fito na zo nan sai da na tsaya ma na ta addu'o'i na zaci gamo na yi.
Sai dai kan aljanin. A to yaron tsuntsu zai zo?
Kaga ya isa.
Ka gan shi? Ka gan shi?
Ina so dukkanku ku kalli yaron nan. Ku gama tunaninku ko za ku tunano kamar wani a fuskar yaron nan. Duka layin nan.
Da ba a samu wanda ya san shi ba, kuma ba ku gano gidan da suka yi kama da shi ba, to lalle tabbas kawo yaron nan aka yi gidan nan, kuma tabbas yana da alaƙa da wani daga cikin mutanen gidan nan.
Yaya, wace irin alaƙa kuma?
Duk alaƙar da ka fahimta ita nake nufi. Me yasa aka tsallake duk gidajen da suke unguwan nan, aka kawo shi nan? Idan ba shi da alaƙa da gidan nan, me zai kawo shi nan?
Yallaɓai, magana ka ƙarfe ce.
To yanzu ina so mu kalli kawunanmu daga kaina har zuwa ƙaramin gidan nan. Miwa junanmu kallo na tsanaki domin mu gano wannan yaron da waye kama.
Ranka daɗe, bai kama da kowa ba, wallahi bai kama da kowa ba.
Ƙarya kake da akwai.
Nawa gire, me yasa kai saurin cewa babu wanda ya kama da shi a gidan nan?
Yaya, saboda ba shi da gaskiya.
Kai na tambaya, kada ka sake cewa komai idan ba ni na tambaye ka ba.
To.
Ranka ya daɗe, saboda ban ga yana kama da kowa ba, baya kama da kowa a gidan nan.
Kai kuma me yasa ka ce ba shi da gaskiya?
Haba yaya, a ido ba mudu ba ya san kima. Ka kalli idan na Ogere, ka duba hancinsa, ka duba bakinsa, ka duba idan yaron nan, ka duba bakin yaron nan, ka duba hancin yaron nan. Sak na Ogere ne. Yanzu yayin da zaka tada yaron nan tsaye, na Ogere miƙe ka kalli gaɓarsa, za ka ga sak irinsa ne, har gajartarsa iri ɗaya ne.
To mun ji ra'ayinka akan da wanda yake kama, saura naku.
Yallaɓai, gaskiya babu wanda yake kama da shi a gidan nan sai na Ogere.
Da na Ogere yake kama, da na Ogere yake kama.
Ka to da mai hankali.
Baba, yaron nan baya kama da kowa.
Gaskiya yaron nan baya kama da kowa a gidan nan.
Ni kuma kawai na ga kamar yana kama da Halifa.
Mutum uku daga cikinku sun ce yana kama da na Ogere. Mutum ɗaya daga ciki kuma ya ce yana kama da Khalifa. Sannan biyu daga ciki sun ce bai yi kama da kowa ba. To ni ma na bi sahun waɗanda suka ce bai yi kama da kowa ba.
Alhamdulillah, Allah ya baka nasara. Ai zaɓin ka shine namu, amma wannan yaro baya kama da kowa a nan gida.
Amma kuma duk da haka ina kan bakana na cewa yana da alaƙa da ɗaya daga cikin mutanen gidan nan. To shikenan, shikenan. Kai, ina za ka je? Ina za ka?
To amma da gaskiya ko a zo ya gume yake yi. Ya zo na?
Gashi yana kallon sa.
Babu inda kowa zai je, dan da na gama bashi abin nan yanzu duk za mu tafi unguwa tare da ku, dukkan ku mutanen gidan.
Gaba ɗaya gidan?
Yaro ya ga ubansa kuka yake yi.
To shikenan, shikenan. To sanda aiki likita.
Yawwa, sana Alhaji, barka da zuwa.
Masha Allah. Na tabbata dai ka san ko ni waye yanzu tunda na san ka duba fayil ɗina.
Haka ne Alhaji.
Amma zan ƙara maka sunana Alhaji Mahdi Zakariya.
Na'am.
A likita, wani ruɗani ne ya faru a gidana. Wato jinjiri ne aka zo aka ajiye shi a harabar gidana. To bayan na zo na ga jinjirin, na yi ta tunani da dama na cewar me yasa sai gidana. Duk irin gidajen da suke layin nan namu babu inda aka kai sai gidana. To abin ya sa min shakku a raina na cewar babu yadda za a yi in ɗaya daga cikin mutanen gidana ba shi da alaƙa da wannan jinjirin a kawo shi. To ni kuma ina so in kau da shakkun. Shi ya sa gaba ɗayansu na ɗebo su na zo domin a yi mana gwaji gaba ɗaya. Ka ji abin da yake tafe da ni.
Lallai Alhaji, wannan babban al'amari ne.
Sosai kuwa.
Alhaji, in na fahimce ka, za a yi wa iyalanka gwajin ƙwayar halitta wanda aka fi sani da DNA test. Na'am. To Alhaji, kamar mutum nawa ne gaba ɗayansu wanda za a yi wannan gwajin?
A yanzu dai a can waje akwai mutum shida duk da jaririn, sai ni na bakwai. Amma kuma akwai guda ɗaya wanda baya nan, shi ma yana zuwa zai zo sai a yi mishi gwajin.
Na'am. To tunda su ne gaba ɗaya ake so a yi wa, in ya dawo shi ma zai zo sai a yi mishi.
Sai a yi mishi, Allah ya yarda.
Na'am. Amma Alhaji, ban sani ba, an sanar da 'yan sanda wannan yaro da aka tsinta a gidanka?
Wallahi ka fargar da ni. Kwata-kwata na manta ban je wajen 'yan sanda ba wallahi.
Ban je ba, amma yanzu gwajin kada ya tsaya. Ni in na fita zan yi ƙoƙari in je police station ɗin in musu cikakken bayani, sai in karɓo report ɗin da ya dace. Kaga idan na dawo sai mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Nan ga report na kawo maka, sannan kuma ga gwajin ya yi ready, sai dai kawai mu ji sakamakon.
Gaskiya. Wato dama shawarar da na so in bayar kenan. Gaskiya a sanar da su saboda halin da muke ciki a wannan zamanin namu.
Haka ne, haka ne.
To Alhaji, zan kira sai a kai takardar lab, sai za a kira su gabaki ɗayansu sai a yi musu gwajin a yanzu haka insha Allah.
To, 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 to yanzu bari mu fara zuwa mu dawo tukuna kamar yadda ka ba da shawara.
To, to shi kenan Alhaji.
Masha Allah.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.